الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المؤلف رحمه الله: ومن ذلك أنه رخص للمسافر في الجمع بين الصلاتين عند العذر، وتعذر فعل كل صلاة في وقتها لمواصلة السير، وتعذر النزول أو تعسره عليه. فإذا أقام في المنزل اليومين والثلاثة أو أقام اليوم فجمعه بين الصلاتين لا يوجب له.
لا
لا موجب له.
لا موجب له.
لا موجب له لتمكنه من فعل كل صلاة في وقتها من غير مشقة. فالجمع ليس سنة راتبة كما يعتقده أكثر المسافرين أن سنة السفر الجمع سواء وجد عذر أو لم يوجد، بل الجمع
رخصة
عارضة، والقصر سنة راتبة، فسنة المسافر قصر الرباعية سواء وجد له عذر أو لم يوجد. وأما جمعه بين الصلاتين فحاجة ورخصة.
فحاجة
فحاجة ورخصة، فهذا لون وهذا لون. ومن هذا أن الشبع في الأكل رخصة غير محرمة، فلا ينبغي أن يجفو العبد فيها حتى يصل به الشبع إلى حد التخمة والامتلاء.
تخمة.
تخمة والامتلاء، فيتطلب ما يصرف به الطعام، فيكون همه بطنه قبل الأكل وبعده. بل ينبغي للعبد أن يجوع ويشبع ويدع الطعام وهو يشتهيه. ومثال ذلك قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه.
لنفسه.
لنفسه. فلا يجعل الثلاثة الأثلاث كلها للطعام
كلها للطعام وحده. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari a nan Rijiyar Zaki a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Laraba, yau 12 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara ta 1437, wanda kuma ya zo daidai da 23 ga watan 12 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako na karatun littafin nan mai suna Alwabilu Sayyib min Alkalimi Tayyib, wallafar Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jauziya, wanda ya rasu hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama tana da shekara 751. Wannan kuma shine darasinmu na 14. A gabanin mu fara karatu, insha Allah muna tsammanin zuwan wasu baƙi, shi yasa kuka ga mun saka kujeru kuma ba kowa a kansu, don wani zai ce yaya kuma muka ga kujeru kuma ba a hau ba. To akwai baƙinmu guda uku waɗanda za su zo insha Allah, ɗaya daga waje yake, sauran kuma a nan gida suke, sai dai baƙi ne tunda sun zo daga jihar Kwara. Saboda muna jiran isowarsu insha Allah za mu fara karatu yayin da suka zo. Abinda muka karanta kuma za mu ɗan ba shi baƙon namu lokaci domin ya ce muku wani abu insha Allah. Malam ya ce wa min zalika annahu rukhisa lil musafiri fil jam'i bayna salatayn inda al-uzri. Malam yana magana idan ba mu manta ba akan alamatu ta'zimil manahi da kuma alamatu ta'zimil amr.
Wato alamomin da suke magana ko suke nuna girmama abubuwan da Allah ta'ala ya hana ta hanyar kauce musu da ƙaurace musu, da kuma alamomin da suke wato nuna girmama umarnin Allah ta'ala ta hanyar aiwatar da shi. To cikin abin da ya faɗa, yana daga cikin abin da yake nuna alamar girmama umarni da hani, kada bawa wato ya yi saki jiki, ya yi sassauci da ya wuce iyaka, kamar yadda ba daidai ba ne kuma ya tsananta tsananin ya wuce iyaka. Ya tsaya a tsaka-tsakiya, shi ba mai sakaci ba da sassauci, ba kuma mai tsanani da tsanantawa ba. Khairul umuri awasituha, addinin Allah tsaka-tsaki yake. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. To yana ba mu misalai wajen tsakaita abubuwa ba tare da zurfafawa da wuce iyaka ba, ba kuma tare da sassauci har ya wuce iyaka ba. Sai yake cewa wa min zalika, yana daga cikin misalin haka, annahu rukhisa lil musafiri fil jam'i bayna as-salatayn 'inda al-'udhri, an yi sauƙi ga matafiyi ya hada salloli biyu yayin da yake da uzuri. Wa ta'azzuru fi'li kulli salatin fi waqtiha, yayin da kowace sallah ba za ta samu ba a lokacinta, zai yi wahala yin ta a lokacinta. Limuwasalati sairi, domin buƙatar wato ci gaba da tafiya, ana buƙatar tafiya ta zama takan kama, to ba zai yiwu ba duk sanda sallar ta zo a tsaya a yi ta a lokacinta. Wa ta'azzurin nuzuli aw ta'assurihi alaihi, da kuma rashin samun damar sauka, ko kuma za a samu damar sauka din amma da wahala, wato za a ɗan sha wahala a ce duk sanda lokacin sallah yayi sai an dakatar da ababen hawa, an ɗaure su a inuwa, an yi shimfiɗa, an nemo ruwa, an yi alwala, an yi sallah, sannan a sake komawa a hau abin hawa a ci gaba. To zai zama akwai ko dai abin ya zama ba zai yiwu ba, ko kuma ya zama akwai wahala. Fa'iza aqama, ya ce to wannan an yi wa matafiyi wannan saukin. Fa'iza aqama fil manzili al-yawmayn wa thalatha, amma yayin da ya iso gari ya sauka a masaukinsa kwana biyu ko uku, aw aqama al-yawma, ko ya sauka ya kwana ɗaya a gidansa a masaukinsa, fa jam'uhu bayna as-salatayn la mujiba lahu, ya ce to babu kuma abin da zai sa shi ya hada sallolin guda biyu, litamakkunihi min fi'li kulli salatin fi waqtiha min ghairi mashaqqa, saboda zai iya samun dama a nan yayi kowace sallah a lokacinta ba tare da wahala ba. Fal jam'u laysa sunnatan ratiba, ya ce hadawar hada salloli biyu a lokacin guda, wato a hada salloli biyu a lokacin guda daga cikin su, ya ce ba sunna ce ba ratiba, ba sunna ce ta koda yaushe ba, kama ya ataqiduhu aktharul musafirina, kamar yadda da dama daga cikin masu tafiye-tafiye suke tsammanin haka. Anna sunnata safar aljam'u sawa'un wujida uzrun aw lam yujad, suke zaton cewa sunnar tafiya ce a hada salloli sawa'un an samu uzuri ko ba a samu ba. Balil jam'u rukhsatun arida, ya ce hada sallolin guda biyu wani sauƙi ne da yake bujurowa. Wal qasru sunnatun ratiba, amma shi ita kasarun ita sunna ce wacce take ratiba ta koda yaushe mai dorewa. Fa sunnatul musafiri qasrur ruba'iyya, sunnar matafiyi yayi kasarun salloli masu raka'a huɗu, sawa'un kana lahu uzrun aw lam yakun, sawa'un yana da uzurin yin haka ko ba uzuri, matuƙar dai matafiyi ne yana da damar yin kasaru na salloli masu raka'a huɗu. Wa amma jam'uhu bayna salataini fa hajatun wa rukhsa, amma hada warsa tsakanin salloli guda biyu to buƙata ce take jawo haka, kuma sauƙi ne ake masa. Fa hadha launun wa hadha launun, wannan abu ne mai zaman kansa launin sa daban, wancan ma abu ne mai zaman kansa kalar sa daban. To wannan misali ne malam ya bayar akan wata mas'ala wacce malamai sun yi saɓani da yawa akan ta, shine aljam'u bainas salatain. Aljam'u bainas salatain a cikin mazhabobi akwai ma waɗanda suke cewa gaba ɗaya babu jam'u bainas salatain, sawa'un lil musafiri aw lil safari aw lil hadar, cewa ko a zaman gida ko a tafiya babu maganar haɗa salloli guda biyu, kowace sallah dole a yi ta a lokacinta, in banda a guri guda biyu shine a Muzdalifa ko kuma a Arfa. Wannan shine ra'ayin Ahnaf, wannan shine ra'ayin Abu Hanifa da mutanen Kufa umuman, cewa babu wata dama ta ka haɗa sallah sawa'un kana Halin tafiya ne ko kana halin zaman gida. Idan har sun hana a halin tafiya, min babu aula su hana a halin zaman gida. To amma abin da yasa suke faɗar halin zaman gida, saboda akwai yiwuwar a halin zaman gida a haɗa salloli guda biyu idan aka samu uzuri na tsoro ko na ruwan sama ko wani abu mai kama da wannan. To su duk a wajen su babu wannan. Duk hadisan da suka zo waɗanda suka yi magana akan haɗa salloli a lokaci guda, sukan wato fassara su ko su yi musu tawili da cewa ana nufin aljam'us suri, wato shine ka jinkirta wannan sallar kama a zahar, ka jinkirta lokacinta har zuwa ƙarshe, sai ka gaggauta, sai ka yi ta anan, ita kuma waccan ka gaggauto da lokacinta, wato sallar la'asar. Saboda ka wannan ka yi ta a ƙarshen lokacinta, wannan ka yi ta a farkon lokacinta. Kaga dai a kamanni kamar ka haɗa su, amma kuma kowace a lokacinta kai, wannan a ƙarshen lokaci, wannan kuma a farkon lokaci. Musamman a la'asar da azahar da la'asar suna da lokacin da suke mushtarak, akwai lokacin da suke tarayya a ciki. Ƙarshen lokacin wannan shine farkon lokacin wannan. Haka nan magrib da isha'i akwai lokacin da suke tarayya a ciki, ƙarshen lokacin magrib shine farkon lokacin isha'i. Saboda haka suka ce aljam'u suri duk ake nufi. Duk inda aka ce hadisi da ya zo, hadisin Ibnu Umar, hadisin Anas, hadisin Ibnu Abbas, duk ana nufin aljam'u suri. Saboda haka Hanafiya ba su yadda ba. Wannan shine ra'ayin Al-Layth ibn Sa'ad da wasu daga cikin malamai wanda suka goya musu baya akan haka. Akwai wasu wanda su kuma sun yadda a haɗa sallah amma a halin tafiya kawai, amma banda a halin zaman gida, kamar Ibnu Hazm. Ibnu Hazm ra'ayinsa za ka haɗa sallah a halin tafiya kawai, amma banda halin zaman gida. Halin zaman gida, sawa'un akwai ruwan sama, akwai tsoro, akwai ko menene, shi yana ganin ba za a haɗa sallah ba. Saboda shi wannan ra'ayinsa ne, kuma akwai wanda suke tare da shi a cikin wannan ra'ayin kamar Ashab daga cikin malaman Malikiya. Akwai waɗanda suke ganin ana iya haɗa sallah a halin tafiya, ana iya haɗa sallah a halin zaman gida, sai dai kawai sun yi kuma saɓani wajen me zai jawo kai a nan, me zai jawo kai a can. Wanda su ne jumhur, Malikiya da Shafi'iya da Hanabila, dukkanin sun yarda kan cewa a halin zaman gida za a iya haɗa sallah idan aka samu uzuri na ruwan sama ko na tsoro. Hakanan a halin tafiya za a iya haɗa sallah. To sai dai wajen tantance sharuɗan da za su baka damar haɗa sallah a lokacin da kake mazaunin gida ko kuma ka haɗa sallah lokacin da kake tafiya, a nan ne aka samu saɓani mai yawa. Yanzu kamar a halin matafi, wanda shine Ibn al-Qayyim anan ya kawo maganarsa da ra'ayinsa wannan shine ra'ayin malaminsa Ibn Taymiyyah, ya kwafi ra'ayin Ibn Taymiyyah ne ya ambata anan cewa a halin tafiya ba a haɗa sallah sai idan ana cikin halin tafiya ɗin akwai abinda suke cewa idza jadda bihi sayr, idan tafiya ta yi tafiya ya zama akwai wahala, kamar yadda ya yi misalin anan, akwai ta'azzur na hawa da sauka, ka hau abin hawan ka sauka zai zama akwai wahala. To a lokacin ne suke ganin cewa idza jadda bihi sayr, to shikenan zai iya haɗawa. Amma in yana zaune ko kuma tafiyar babu wahala a cikinta, to shi a gurinsa yana ganin kowace sallah a yi ta a lokacinta. Haɗawar buƙata ce ta sa aka haɗa, amma ba sunna ba. To saɓanin waɗanda su kuma suka saɓa ma wannan ra'ayi, kamar Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i ya saɓa ma wannan ra'ayi cewa ko da babu wata wahala a cikin halin tafiya za ka iya haɗa sallah, sawa'un jadda bihi sayr aw lam yajidda bihi sayr. Imamu Shafi'i yana da magana akan wannan a cikin littafin Kitabul Um, a cikin Kitabul Um, wanda zan karanta mana abin da yake cewa. Ibnu Abdul Barr, duk da cewa ba Maliki ne, ba Shafi'i ba, amma ya karkata zuwa ga ra'ayin Imam Malik, afwan, zuwa ga ra'ayin Imam Shafi'i. Imam Shafi'i a cikin littafinsa Al'um yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Mu'az, ya kasance a Tabuka ya haɗa sallah. Ya haɗa sallah yadda Anas Mu'az yake ba da labarin yadda ya haɗa sallah, ke cewa lokacin azahar da ya fito, lokacin azahar da yayi bai fito ba sai lokacin azahar, lokacin la'asar sai ya fito, fa salla, fa kharaja fa salla thumma dakhal.
Haka nan lokacin Maghrib da isha'i nan ma fa kharaja fa salla thumma dakhal, ay salla al-maghrib wal isha'a jami'an thumma dakhal. Ya jinkirta la'azhar har zuwa la'asar, fa kharaja fa salla thumma dakhal. Sannan ya jinkirta maghrib sai lokacin isha'i, fa kharaja fa salla thumma dakhal. Ce to kalmar fa kharaja fa salla thumma dakhal yana nuna cewa a zaune yake, ba a halin tafiya yake ba. A halin tafiya babu magana ya shiga ya fita, amma aka ce ya fito, ma'ana ya fito daga masaukinsa ya yi sallah, saboda aka zauna akan yi masa arish, akan yi masa bukka da zai zauna a ciki. Saboda haka ya fito ya haɗa sallah, sannan ya koma cikin bukkarsa. Sannan lokacin magrib da ya yi bai fito ba sai lokacin isha'i, sai ya fito ya haɗa sallah, sai ya koma sai ya koma abin nan, sai ya koma cikin bukkarsa. Ce to wannan fa dakhala fa kharaja yana nuna cewa huwa nazil ghairu sa'ir, a halin zaman zaune yake ba a cikin tafiya yake ba. Wannan shine abin da hadisin Mu'az ya nuna. Hadisin haka nan hadisin Ibn Umar, wanda shine masu hujja suka yi hujja da shi akan cewa sai halin tafiya yayi. Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Istizkar da ya kawo hadisin Ibn Umar wanda yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ajila bihi as-sayru yajma'u bayna al-maghrib wal isha. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaggawa a tafiyarsa, to yakan hada tsakanin maghrib da isha'i. Ibn Abdul Barr yake cewa laysa fi hadith Ibn Umar hadha ma yadullu ala anna la yajuzu lahu al-jam'u bayna as-salatayn. Ibn Abdul Barr yake cewa wannan hadisi na Abdullahi dan Umar a cikin sa babu abin da yake nuna cewa matafiyi ba zai hada salloli guda biyu ba, illa an yajidda bihi sai dai in yana cikin tsananin tafiya. Shi hadisin baya nuna haka, bi dalili hadisin Mu'adh ibn Jabal. Yace saboda akwai hadisin Mu'adh ibn Jabal wanda yake nuna sabanin haka. Hadisin Mu'adh ibn Jabal yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Sunan At-Tirmidhi ko Jami' At-Tirmidhi. Yace saboda akwai hadisin Mu'adh ibn Jabal, لأن فيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جمع بين الصلاتين في سفره إلى تبوك نازلا غير سائر. ابن عبد البر يتشي سبو دا أكوي حديث معاذ ابن جبل wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haɗa sallolinsa guda biyu, wato ya haɗa salloli guda biyu a halin tafiyarsa zuwa Tabuka, nazilan ghaira sa'ir, lokacin da yake zaune a masaukinsa ba lokacin da yake halin tafiya ba. Ibn Abdul Barr ya ci gaba da cewa walaysa fi ahadil hadithaini ma yu'aridu al-akhar, babu wani abu a cikin ɗaya daga cikin wannan hadisai guda biyu da yake cin karo da ɗaya. Wa innama at-ta'arudu law kana fi hadith Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana la yajma'u bayna as-salatayn illa an yajidda bihi as-sayr. Yace za a samu karo tsakanin hadisin Ibn Umar da na Mu'adh, da a ce hadisin Ibn Umar cewa yayi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya hada salloli guda biyu sai in tafiya ta tsananta, da haka hadisin yace, hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan idza ajila bihi as-sayru yajma'u bayna al-maghrib, idan tafiya yana tafiya da gaggawa yakan hada tsakanin salloli, ba cewa baya hadawa ba, ya faɗi wata hala ce, wani yanayi ne da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada sallolinsa guda biyu. Yake cewa fahina idhin yakunu at-ta'arudu li hadisi Mu'adh, da a ce ya ce baya yi sai a irin wannan yanayi, to da sai ya kasance akwai karo tsakaninsa da hadisin Mu'adh wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a halin zama ba a halin tafiya ba. Wa inna ma huma hadithani haka rawi li kulli wahidin minhuma al-jam'a lil musafir fi salatayn jadda bihi as-sayr wa lam yajid. Yace hadisai ne guda biyu, kowanne daga cikin masu ruwayan nan da Anas da Mu'adh ibn Jabal, kowannen su ya ba da labarin abin da wato ya gani na Annabi sallallahu alaihi wasallam na hada tsakanin salloli guda biyu, sawa'un yana cikin tsananin tafiya kamar hadisin Ibn Umar, ko kuma yana lokacin da baya cikin tsananin tafiya. Ce walau ta'arada al-hadithani lakana al-hukmu li hadisi Mu'az, da ma a ce hadisan biyu za su ci karo, hadisin Abdullahi dan Umar ya ce Annabi bai yi ba, hadisin Mu'az ya ce yayi, to da sai a yi hukunci da hadisin Mu'az. Saboda me? Li'annahu athbata ma nafahu Ibn Umar, saboda ya tabbatar da abin da Ibn Umar ya kore. Walaysa lin-nafi shahadatun ma'al muthbit, ba a sauraren shaidar wanda zai kore tare da cewa akwai mai tabbatarwa. Saboda mai? Saboda dukkanin su adalai ne, ba wanda cikin su zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Wannan ya ce a zama Tabuka ga yadda Annabi yayi, Wancan kuma da yake ba da labari yana ba da labarin abin da ya gani ne a lokacin. Saboda haka abin da ya faɗa a lokacin da ya gani gaskiya ya faɗa. Wannan shi ma ya faɗa abin da shi kuma wancan bai gani ba. Saboda haka ana gabatar da mai shaidar wanda ya tabbatar akan shaidar wanda ya kore. Wannan shine magana Ibnu Abdul Barr a cikin littafin sa Al-Istizkar. Akwai irin ta da kwatankwacinta a cikin littafin At-Tamhid. Cikin maganganun wasu daga cikin mutaakhirun na Malikiya, wasu malaman Malikiya na baya-baya, akwai abin da yake nuna halaccin haɗawar, sawa'un ana cikin tsananin tafiya ne ko ba a cikin tsananin tafiya. Akwai a Hashiyatu Dasuqi al Mukhtasar al-Khalil, ya zo a ciki jawazul jam'i mutlaqan sawa'un jadda fi sayri am la, cewa za a iya haɗa sallah mutlaqan sawa'un tafiyar ta tsananta ko bata tsananta ba. Kana jadduhu li idraki amrin am li ajli qat'i al-masafa, kuma saurin da yake yi sauri ne wanda yake so ya riski wani abu ko a'a sauri dai dan ya kai ya ga ya isa da wuri. Wallazi haka tashiruhu huwa al-imam Ibn Rushd. Haka nan Zurqani a cikin sharhin Muwatta, Zurqani a cikin sharhin Muwatta yana cewa wali Malik riwayatun ukhra mashhura. Yace Imam Malik yana da wata riwaya shahararriya banda riwaya da take hanawa, yana da wata riwaya ta shahara fi jawazil jam'i fi safari wa in lam yajid bihi as-sayr, wato wanda yake nuna halaccin hada sallar wato koda tafiya bata tsananta ba. Wannan shine aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sallah a shari'a kamar yadda ku sani ta zo da abin da yake sauƙaƙawa ga 'ya'yanta. Babu wani abin da Allah ta'ala ya kallafa wato musulmi a cikin shari'a wanda yake yafi ƙarfinsa. Ubangiji ta'ala yana sassauci, yana sassautawa ga bayansa cikin abin da ya shar'anta musu na hukunce-hukunce. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj. Saboda babu wani tsanani da Ubangiji ta'ala ya sanya shi a addini. Za mu ga sallah ita ce mafi ƙololuwar hukunce-hukunce waɗanda suka shafi ayyukan gaɓoɓi. In ka cire kalmar shahada ta shafi aƙida, to babu wani aiki da yake wato babba mai matsayi kamar sallah. Sallah tana da wannan matsayi. Sauran rukunai za ka ga cewa kowannensu in ka duba azumi misali, aka ce azumi an sauwaƙe wa wanda ba shi da lafiya, an sauwaƙe wa matafiyi, sauwaƙe mace mai ciki, dukkan wani wanda yake da uzuri shari'a ta yi masa sauƙi. In matafiyi ne mutum an yi masa sauƙi, yana iya ajiye azumi daga baya yayi. A hajji sai kana da iko, liman istata ilaihi sabila, sai ka mallaki azzad war rahila, kana da guzuri, kana da abin da zaka hau abin hawa ka je, kuma sai kana da lafiya. Sannan zakka sai ka mallaki nisabinta. Don haka wanda ba su da wadata, talakawa, ba a wajabta musu sai sun yi zakka ba. Saboda haka sai wanda yake da wadata ta zuci, abin nan ta dukiya, shi aka ce yayi zakka. To ita sallah, idan muka lura cewa ita sallah Ubangiji ta'ala ya farlanta dukkan wani mukallaf, dukkan wani musulmi balagagge mai hankali, sawa'un yana da lafiya ko bai da lafiya, babu lokacin da aka ɗauke masa, sawa'un yana zaman gida ko yana zaman halin tafiya, sawa'un a cikin abin nan zaman lafiya ne ko a cikin rigingimu da yaƙe-yaƙe, babu wani yanayi da aka ce an ɗauke maka sallah ka cokam, sai dai idan babu hankali tare da mutum, to a wannan lokacin kuma dukkan hukunce-hukunce faɗuwa suke da kansa. Saboda haka ita sallah ita ke da wannan khususiyar a cikin sauran hukunce-hukunce. Sauran hukunce-hukunce suna faɗuwa a kanka idan baka da damar ka yi su. Don haka ba kowa yake zakka ba, ba kowa yake zuwa hajji ba. Azumi ma ba ko da yaushe aka ce kai ba, ana baka dama kana iya ajewa daga baya karama. Amma sallah ba a baka wannan dama ba. Saboda kana zaune a gida ka yi sallah, kana halin tafiya dole ka yi sallah, kana da lafiya ka yi sallah, baka da lafiya dole ka yi sallah, kana da wadata ka yi sallah, baka da wadata dole ka yi sallah. Saboda ka babu wani lokaci da aka yafe maka sallah, sai dai idan mutum alƙalami gaba ɗaya na taklifi ya sauka daga kansa, wannan kuma wata magana ce daban. To kaga ita shari'a sai ta kuma kawo sassauci a ciki, aka bambance tsakanin halin lafiya da rashin lafiya. In baka da lafiya ga yadda aka ce kai sallah, kamar yadda zo hadisin Imran ibn Husayn: salli qa'iman in lam tastati fa qa'idan wa in lam tastati fa 'ala al-janb. Kai sallah a tsaye in ba za ka iya ba, kai a zaune, idan ba za ka iya ba kai a kwance. Saboda haka a kowane hali kai sallah.
Abin nan wanda ake cikin yaƙi aka shar'anta musu salatul khawf, ya su yi sallah a cikin halin yaƙi da rugun tsumi, ko akan abin hawansu ko a ƙafafuwansu. Ba a ce an haƙura su bar sallah ba sai an koma gida, su faki idan abokan gaban su sai da za su organizing ɗin kansu, tsara kansu su yi sallar yadda aka tsara musu. Saboda nan ma ba a ɗauke musu ba. Kana halin tafiya ba a ce an ɗauke maka sallah guda gaba ɗaya ba, sawa'un kana cikin halin tafiya mai wahala ko kuma tafiya ce wacce take muriha, kake yin ta a cikin hutu, dole dai sai ka yi sallah. To amma shari'a sai ta tsatsara yadda za ka yi sallar, wannan ga yadda za ka yi shi, wannan ga yadda za ka yi shi, wannan ga yadda. Saboda ka matafi sai aka ba shi damammaki na yadda in ya tashi yin sallah ga yadda zai yi ta. Aka rage masa salloli masu raka'a huɗu, ce yana iya yin abin nan, ya yi kasru, ya yi raka'a biyu biyu. Aka har ila aka ba shi damar haɗa salloli guda biyu, jam'u bainas salatain, aka ba shi damar yin wannan. To duk wannan hikima ce da take nuna yadda shari'a take. So wannan shi ina Ibn Qayyim ya kawo shi ne bina'an akan ra'ayinsa na cewa ita shi aljam'u bainas salatayn ba sunna bace, rukhsa ce arida. Akan wannan ya gina misalinsa. Amma wannan magana ba ita ce rajiha ba, ba ita ce kamar yadda kuka ji a wasu malamai sun saba mata. Sannan ya ce wa min hadha, yana daga cikin sakaci, wato ya ce anna shiba fil akli rukhsatun ghairu muharrama. Ya ce mutum ya ƙoshi, ya ci abinci ya ƙoshi, sauƙi ne, ba a haramta maka ba, ka ci ka ƙoshi ba haramun ba ne. Fala yanbaghi an yajfuwa al-abdu fiha hatta yasila bihi ash-shab'u ila hadd at-tukhama wal imtida. To ba daidai ba ne ko mutum ya wuce iyaka, ya matsa har ya ƙoshin da zai kai shi ga kumburin ciki, ya kai shi cikin sai ya cika ya dame shi. Ba daidai ba ne dan an ce halal ne ka cika ƙoshi, ka yi cin da zai sa ka cikin kai kumbura, cikin kai bumbum, ka kasa motsi, kana nishi ɗaya ɗaya. Fa yatatallabu ma yasrifu bihi at'am, ya shiga neman abin da zai sha abincin ya zagwanye. Saboda haka shine a so masa me abin nan da kuke irin ƙwayoyi ne da za a ta sha da ciki ya sace. Saboda haka sai ya shiga neman me zai ci, cikin sai ya saki ya gudawa. Kaga wannan ba shine abin da ake buƙata a yi ba, ba haka ya kamata ba. Fa yakunu hammuhu batnahu qabla al-akli wa ba'dahu, sai ya zama ya waye gari kawai abin da yake gabansa shine cikinsa. In ya ci, in ya ji yunwa cikinsa, bayan ya ci kuma cikinsa. Kaga ya koma kawai bautar ciki yake, ba abinci, magana ci yake, ya zai samu abinci ya ci. Saboda haka cikinsa yake tunani. Bayan ya gama ci, cikin kuma ya yi bulbul, nan kuma yana tunanin me zai yi ya rage abin da ya ci. To kaga fa yakunu hammuhu batnahu qabla al-akli wa ba'dahu. Yace to wannan ba haka ya kamata ba, duk da an maka sauƙi aka ce ka cika koshi, amma ba daidai ba ne har kai ga wannan matakin, ka matsa ƙwarai da gaske. Bal yanbaghi lil abd an yaju'a wa yashba, abin da ya dace bawa yayi, ya ji yunwa ya kuma ci, wato ba ko da yaushe kawai ya zama ci yake ba. Wa yad'u at-ta'am wa huwa yashtahi, wani lokaci yana son abincin ya bashi. Me yasa aka farlanta azumi? Me yasa aka farlanta azumi? Kana gaga abincin amma aka ce kai azumi, ka kame bakinka tun daga huɗu alfijir har zuwa faduwar rana, kada ka ci kada ka sha, dukkan abinci duk buƙatar ka da shi, saboda a koya maka wannan, ka koyi iya danne sha'awarka, ka koyi iya danne bukatarka, ka koyi iya hana zuciyarka abin da take buƙata. Kaga wannan koyarwa ce, in ba a musulunci babu inda aka samu irin wannan koyarwa wacce aka farlanta azumi ya zama rukuni a cikin ibada. To malam ya ce wa mizanu zalika qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafsihi.
Yace yana daga wato mizanin wannan shine fadar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mutum ya kasa cikinsa gida uku. Thuluthi, kashi na farko domin cikinsa, domin abincinsa, kaso na farko domin abin shansa, kaso na uku kuma li nafasihi, domin numfashinsa, ya zama na ya bar abin da zai gurin da zai riƙa numfasawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wani hadisi, hadisi ne sahihi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wato babu wani abun da ɗan adam aka jarrabe shi da shi na sharri kamar cikinsa. Ya ce to abin da zai ishi ɗan adam shine ya samu ya ci ‘yan lomomi waɗanda za su tsayar masa da gadon bayansa. Sannan sai ya ce fa in kana wala but fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. In ya zama tilas sai ya bauta wa cikin, to ya kasa cikin gida uku. Wannan ita ce sunna. Ya kasa gida uku, gida na farko ya ci, ya kaso farko ya zuba abinci, kaso na biyu ya zuba abin sha, kaso na uku kuma ya bari domin ya ji daɗin lumfashi. To wani gaba ɗaya wannan kaso guda uku gaba ɗaya abu ɗaya yake cusawa a ciki. Kaga akwai matsala. Ya ci, ya ci, ya ci, kuma yana buƙatar ya sha. Wataƙila an kawo ababen sha ɗin su ma masu ɗaukan hankali, to su ma in ya tashi ba zai shan hankali ba, saboda haka su ma ya banka su. Sannan ya zai samu damar kuma numfasawa cikin jin daɗi? Ba za ta yiwu ba. To shine ya ce fala yaj'alu ath-thalathata al-athlata kullaha lit-ta'ami wahdahu. Kada ya kuskure ya zama duka wato kason guda uku na cikinsa gaba ɗaya abinci kawai zai zuba. A yayi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saboda haka ba wai aka yi dan ka cika cikinka gaba ɗaya ba, baka bar ko masa ka tsinke kai haramun ba. To amma ba haka ake so ba, domin in ka saba wa da kanka haka, to wata rana za ka wuce iyaka. Ta rana shine kasa ba wa kanka training da kasa ba wa zuciyarka training, ta yadda za ta zama kana iya danna sha'awa, kana iya danna buƙatarka. Sannan kuma za ka iya jefa kanka cikin cutar da kanka, domin irin wannan cin da ya wuce iyaka yana cutar da lafiya. Saboda haka za ka jefa kanka cikin abin da zai cutar da lafiyarka, wanda a shari'ance lafiyarka da rayuwarka ba mallakar kanka ba ce da za ka yi yadda kake so da kanka. Shari'a ta sanya lafiya an baka ne amana, haka dole ka kula da ita. Shi yasa Allah ta'ala ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Saboda haka ba a buƙatar abin da zaka je ka kashe kanka ko ka jefa kanka cikin halaka, ka riƙa jin cewa ai ranka ne yadda ka ga dama ka yi. A'a, yasa shari'a ta zo da azabta da faɗan narkon wanda ya kashe kansa. Ba ya da haƙƙin ya kashe kansa, ko ran nan a jikinsa yake, amma ran nan ba tashi bace, Allah ne ya sa ta amana ce a jikinsa, dole ya tsare ta. So haka dan an halatta maka ci da sha, ba dama ce aka baka ba ka yi cin da zaka cutu ko ka yi shan da zaka cutu. Kaga haka musulunci ya zo da tarairayar ɗansa, yadda zai masa kyakkyawar tarbiyya, ya tashi cikin tarbiyya ta ruhi, ya sa kuma tarbiyya ta jiki. Na'am. Bakin mu sun iso kamar yadda kuka gani, wanda insha Allah nan da 'yan mintuna zan nemi malam ya yi mana ɗan bayani, sannan kuma ɗan uwa babba ɗaya daga cikin limamanmu nan ya fassara mana insha Allah. Na'am, karanta ko fakara ɗaya ce ko biyu.
وأما تعريض الأمر والنهي للتشديد الغالي فهو كمن يتوسوس في الوضوء متغاليا فيه حتى يفوت الوقت، أو يردد تكبيرة الإحرام إلى أن تفوته مع الإمام قراءة الفاتحة، أو تكاد تفوته الركعة، أو يتشدد في الورع الغالي حتى لا يأكل شيئا من طعام عامة من طعام عامة المسلمين خشية دخول الشبهات عليه.
من طعام عامة المسلمين. Na'am, malam ya ce wa amma ta'ridul amri wan nahyi litashdid al-ghali, ce to amma abin da ya shafi mutumin da zai jefa umarni da hani Ga tsanantawa wacce ta wuce iyaka, wanda shi ma wannan wani abu ne wanda ya saba wa tafarkin tsaka-tsaki da Allah ta'ala ya sanya wannan al'umma a ciki. Kada ka matsa da yawa, kada kuma kada ka matsa da yawa, kada ka yi sako-sako da yawa. To yayi magana akan sako-sako, shine yanzu yake magana akan tsanani. Yace fa huwa kaman yatawaswasu fil wudu'i mutaghaliyan fihi hatta yafuta alwaqt. Kamar mutumin da zai zo alwala ya aji ruwan alwala a gabansa, amma ya tawaswasi, ya fara, amma da ya fara wanke hannu kawai sai zuciyar ta ce ai bai yi niyya ba, sai ya dawo ya saki. Wani lokaci ma tun wajen tsarki zai ta fama, ya riƙa jin cewa bai tsarkaka ba. To kuma haka in ya zo ya ajiye butar a gaba zai yi alwala, sai ya yi ɗan nisa sai ya ce kai, anya bai tsallake abu kaza ba kuwa, anya ya yi kaza, anya ya yi kaza, sai ya ta waswasi, ya ta waswasi. To wannan waswasi in ya yawa zai kai mutum har ya zama kamar wani mahaukaci mahaukaci. Domin za ka ga, shi yasa za ka ga malamai sun yi magana akan cutar waswasi, kamar Ibn Jauzi a cikin Talbis Iblis ya yi magana akan masu cutar waswasi, Ibn Qayyim a cikin Ighathatul Lahfan ya yi magana akan masu cutar waswasi, wanda waswasi yakan kai wasu har ka gansu kamar ba masu hankali ba, kamar wasu zautattu. Saboda haka ya tsare abin alwala a gabansa, ya sa buta a gabansa, ya kasa kammala alwala har lokaci ya zo ya fita. Wannan ba kakkace ko Ibn Qayyim ya kuzuzuta abin. Akwai waɗannan wanda zai yi ta waswasi, ya yi ta waswasi har lokacin sallah ya zo ya wuce, ya kasa yin alwala. Aw yuraddidu takbiratul ihram ila an tafutahu ma al-imam qira'atul fatiha. Ko ya zo ya samu ya gama alwalai, ya zo ya shiga sahu, sai ya yi kabbara harama, sai kawai ya ji kamar bai yi ba fa, kamar tsayawa ya kawai ya dora hannunsa akan sai ya sake yi, sai ya yi, sai kawai kuma ya riƙa jin anya ya yi, sai ya sake yi, ya sake yi, ya sake har liman ya gama karatun Fatiha. Saboda haka yana ta maimaita kabbara harama yana shakka. Aw yatashaddadu fil wara'i al-ghali hatta la ya'kula shay'an min ta'ami 'ammati al-muslimin. Ko kuma saboda wai shi tsantseni, yana da tsantseni, saboda haka ƙoƙarin kaucewa haram, kai ya ci abin da yake da haram, kai ya ci wani abin shubuha. Saboda haka komai yayi ta kaffa kaffa, komai aka bashi kai ta yiwu ya kasance haramun ne, ta yiwu ya kasance akwai wani abin da Allah bai yarda a ciki ba, kaza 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 kaza, har ta kai ma musulmi su ta kawo masa abu ba ya ci. Wanda al'aslu a shari'ance, al'aslu duk abin da ya zo daga hannun musulmi to halal ne, ka ɗauka nashi ne, ba sato shi yayi ba, halal ne ka ci. In yanka ne ka ɗauka na yanka nan an yi shi bisa ka'ida. Saboda ka kakka kawo wani abu. Shi yasa hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa idan ɗayan ku ɗan uwansa ya ciyar da shi abinci, to ya karɓa ya ci, kada ya ce ina ka samo abincin nan. Idza at'ama ahadukum min ta'amihi, idza at'ama ahadukum akahu min ta'amihi falyakul wa la yas'al anhu, aw saqahu min sharabihi falyashrab wa la yas'al anhu. Ɗayan ku ɗan uwansa ya bashi abinci ya ci, kada ya tambaya daga ina ya samu. Ya riƙa tambaye sa, ni ko wannan abincin anya ba cuwa-cuwa kai ka samu ba? Ba daidai ba ne. Ya je gidansa ya kawo masa abin sha ya sha. Wannan shine al'asr. Sai idan ka fahimta, ka ga sanda haramun ɗin ta zo hannunsa ya miƙo maka, to a lokacin ne. Shi yasa zaka ga malamai cewa suka yi koda dukiya ce ta mutum ta gaure da mai kyau da mara kyau a cikin dukiyarsa. Mutum ne yana da harkar samu, yana da kasuwanci na halal, yana da shaguna da ya buɗe, amma kuma yana ɗan buga-buga, yana samun kuɗin da ba na halal ba, yana wawura kuɗin gwamnati misali. Ya san yadda zai yi a ci wani kuɗin gwamnati ya zo ya haɗa da dukiyarsa. To irin wannan kaga kuɗin halal zai gauraya da na haram. Malamai suka ce in ya ba kuɗinsa ka ci, domin ka ɗauka a ranka cikin na halal ɗin ne ya baka, ba na haram ɗin ba. Abinda ba za ka ci ba yayin da kasancewa haram ɗin zantsa ita ce hanyar neman abincinsa. Wato ka san shi wannan gawurtaccen ɗan fashi ne, ba ya da wata sana'a sai fashi. A aboka ne, wannan bokancin shine harkarcinsa.
Karuwa ce, wannan harkar karuwanci shine harkar neman abincinta, ba ta da wata sana'a. To wannan idan ya baka abinci to kakkaci, saboda ba ka da inda wani tawili da za ka yi. Amma in ba haka ba to ka ci hani'an mari'a. Wannan saboda wannan shine al'asal. Ka shiga kasuwa kaga an kasa kayayyaki, ba za ka ce kasuwan nan barayi suna kawo kayayyaki ba, kawai kowa kaga kayansa ka na sata ne ka kisaya. Al'asulu a garin musulmi ne to ka karɓi kayan su. Ruwa ne aka watso maka shi daga wani gida, kakka ce kai ina sakkar ruwan nan, anya ba nan najisa ba ne, kawai ka ɗauka ruwa ne ɗahiri. Sau haka wannan kai ya sa ka cire kayan ka, kai ya sa ka. An fahimta ko? Akwai wani wanda yana tafiya, malami ne amma makaho, yana tafiya da ɗan jagora. Sai wata yarinya ta watso ruwa, sai ɗaga kai shi ɗan jagora yake tambayar ta, wani irin ruwa ne wannan ka watso mana kuma haka muna tafiya? Sai ta ce ai ruwan najasa ne. Sai malami ya ce ka gani, da ka yi shiru babu abin da za a yanzu kaga. Saboda al'asulu abin da ya fito da gidan musulmi ɗahir ne. An fahimta? Wannan shine tsarin shari'a, shine tsarin shari'a. Saboda haka al'asulu abin da duk ka samu a ƙasar musulmi, a garin musulmi, to kakka tuhume shi sai idan a gabanka ya tabbata cewa abin nan ba halal ba ne. To a lokacin ne za ka yi hukunci da abin da kake da yaƙini, amma ba bisa zato ba. To wasu saboda alwara alghali, tsantseni tsantseni da aka wuce iyaka, har ta kai Ibn al-Qayyim yana gaya mana akwai wanda ma abincin musulmi ma gaba ɗaya ya ce shi ya daina ci, wai saboda me? Khashiyata dukhul shubuhati alai, kada a samu shubha, mutanen nan akula suna da ɗan jahilci, harkar kasuwanci ba iya ta suka yi ba, ta yi wajen harkar kasuwanci a samu wani abu na haram ya shiga ciki. Saboda haka ni dai ba zan iya cin abincin kowa da kowa ba, sai dai wani wanda na san mai ilimi ne, ya san abin da yake kuma yana da tsoron Allah. To kaga wannan ya zama alwara'ul ghali. To wannan baya daga cikin hanyar da shari'a ta yadda da ita. To shine malam yake cewa, bari in karasa kawai saboda lokaci. ولقد دخل هذا الورع الفاسد على بعض العباد الذين نقص حظهم من العلم. Yace irin wannan tsantsenin na banza ya shiga zukatan wasu daga cikin masu bautar Allah amma babu ilimi, wanda rabansu na ilimi ya ja da baya. Hattamtana an ya'kula shay'an min biladil muslimina, hatta kai saboda wai tsoron Allah da tsantseni da bautar Allah, an kawo wani abu daga ƙasar musulmi ba zai ci ba. Wa kana yataqawwatu bima yuhmalu ilayhi min biladin nasara, ta kai abincinsa sai dai a kawo masa daga ƙasashen nasara. To kaga wannan ba jahilci ba, abinda zai fito daga ƙasar musulmi kana shakka, amma ka yarda da abinda zai zo daga ƙasar nasara. Yace wa kana yataqawwatu mimma yuhmalu ilayhi min biladin nasara wa yab'athu bil qasd li tahsil zalika. Da gangan ma sai ya ce a je a sayo masa, ba zai iya cin na ƙasarsa ba, ba ma wai a kawo masa, a'a shi da kansa zai tashi dan aike a bashi kuɗi a ce ya je can a yi min awo, ni na nan mutanen nan akwai jahilci, kar su je abubuwa na haram su shiga. Fa awqa'ahu al-jahl al-mufrit wal ghuluw az-za'id fi isa'ati adh-dhann bil muslimin wa husn adh-dhann bin nasara. Saboda haka jahilcinsa da ya kai da ya tsanani da wuce gona da iri da ya tsanani, shi ya kai shi ga munana zato ga musulmi, amma ya kyauta da zato ga nasara. Na'udhu billahi min al-khizlan. Malam ya ce Allah ya mana tsari daga tabewa.